Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraron mu, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Internet Technology. A yau abin da za mu nuna muku shine yadda ake saita waya ta riƙa saurin cika idan an sa ta a caji. Wato a yayin da ka sa wayarka a caji, idan ma ba ta saurin cika, akwai wasu settings da ake buƙata ka saita su, wanda da zaran ka yi wannan settings ɗin, insha Allahu wayarka za ta riƙa saurin cika a caji. Nan da nan cikin 'yan ƙanƙanun mintunan da baka tsammanta ba, za ka ga wayarka nan da nan ta yi saurin cika a caji ba kamar da ba. Kawai abubuwan da ake buƙata ka saita su ne waƴannan abubuwa kamar haka. Na farko, za ka duba Bluetooth na wayarka. Idan a kunne yake kamar haka, sai ka kashe shi. Sannan sai ka duba Wi-Fi na wayarka, shi ma idan a kunne yake sai ka kashe shi. Sannan sai ka duba location na wayarka, shi ma idan a kunne yake sai ka kashe shi. Yanzu mu nan misali a kashe yake, to bara mu bar shi a kashe ɗin. Sannan sai abu na gaba shine, yawwa, to da zaran ka kashe waƴannan abubuwa, sannan sai ka zo ka sa ta a flight mode haka ɗin nan. To a yanda da zaran ka sa ta a flight mode ɗin nan haka, ka ga duk wani network ya riga ya daina amfani a kanta kenan. Duk wani service da network da komai ya riga ya daina amfani a kanta. Domin waƴannan hanyoyin sadarwan da suke gudana a kanta su ne abubuwan da suke suna da matuƙar jan caji a waya. Za ka ga suna a yayin da ka sa cajin ka, su ma suna ɗiban nasu percentage ɗin, shi ya sa su suke hana ta saurin cika a caji da wuri-wuri. To da zaran ka riga ka saita waƴannan abubuwa, insha Allahu ka riga ka wuce matsalan rashin cikan caji da wuri. Sai dai ko idan batirin wayan naka ne yake da matsala, ko batirin wayanka ya tsufa, ko kuma ba ka da cable na caja mai kyau, ko kuma dai wani matsalan dai na daban. Amma in dai matsalar daga cikin wayarka ce, da zaran ka riga ka mata waƴannan settings ɗin, shi kenan ka riga ka wuce wannan matsala. Idan kuma ma ba ka da buƙatan ka riƙa waƴannan dogon wahalhalun haka, to sai ka zo ka shiga cikin Play Store na wayarka. Za ka zo ka shiga yawwa, idan ba ka da buƙatan shan dukkan waƴannan dogon wahalhalun, kawai za ka zo ka shiga cikin Play Store na wayarka ne kamar hakan nan. Misali, bara mu jira shi ya ɗan buɗe mana. Yawwa, sai ka zo daidai inda aka sa search ɗin nan kamar haka. Sai ka sa fast charger, ka rubuta fast charger. Yawwa, to gashin nan ma kun ga muna rubutawa, gashin nan sun bamu spelling nashi a sama gashin nan. Kawai sai mu taɓa shi kamar haka. Shi wannan application ne da ake saitawa, ake saita caji da shi, domin idan ka riga ka yi amfani da wannan application ɗin, shi ma yana taimakawa wajen wayancan saite-saitan, wanda duk ba sai ka sha wahalan zuwa ka nemo settings ɗin da kanka ba. Shi da kansa wani application ɗin da zaran ka kunna shi, zai riga zai saita maka komai da komai na dukkanin abin da kake buƙata. To yanzu misali, yawwa, misali bara za su nuno muku applications ɗin ne da yawa kala da kala. To amma akwai wanda yake shine mafi dacewa. Akwai wanda yake, yawwa, idan ka zo kawai ka zaɓi wannan ɗin nan. Wannan gashi an sa battery charger, charger master, gashin nan wannan ɗin nan haka. Kun ga ma za ku ga sun sa 2022 gashin nan a saman shi da ɗan alamun jan rubutu a wajen. 2022 shine sabon new update kenan wannan. Latest version ne, new update wannan. Ba su daɗe da yin updating ɗin shi ba. To yanzu misali bara mu buɗe shi kamar haka. Mu da ke gashin nan already na riga na sauke shi akan wannan wayar. Ya riga ya nuno mun open. Idan kuma kai kuma baka sauke shi ba, install zai sama a nan gurin. Kawai shi kenan sai ka danna installing ɗin. Kawai direct zai sauka zuwa kan wayarka. To amma mu yanzu tunda da ke akwai shi, open ya sa mana. To za ku ga in ka ɗan bibiye shi haka, za ka ga ɗan gade tsare-tsaren shi da bayanan shi da duk abubuwan da dai ya ƙunsa haka ɗin nan.
Za ku ga yanzu nan idan ka duba abin da ake buƙata. A yauwa, idan ka duba bayanan shi kamar haka. Yanzu misali nan gurin ka ga adadin mutanen da suka bibiye shi ne, gashin nan 331K. Kaga mutum 331,000 ne suka bibiye shi, gashin nan. Nan kuma in ka duba yanayin nauyinsa ne, 9.8 kilobyte abin da za su ɗauka kenan yayin da ka zo yin downloading nashi. Kaga ko 1 MB ma bai kai ba ma. Gashin nan ba wani mai nauyi ne ba ma sosai. Shi kuma nan wajen idan ka duba ka ga 10 million downloads, adadin mutanen da suka sauke shi kaga mutum miliyan 10 ne. Kaga it means wannan application ya karɓu a hannun mutane sosai, ana amfani da shi. Inda kaga mutanen da suka yi downloading ɗin shi mutum miliyan 10. Kaga ya karɓu sosai a hannun jama'a kenan. Nan kuma yanayin cikin shi ne da dai abubuwan da in ka shiga aka saita duk za ka ga yanayin cikin shi. To yanzu mu bara mu buɗe shi kamar haka, mu gwada muku yadda ake saita shi. Saita shi ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai da zaran ka shigo kamar haka, yauwa, kun ga yanzu gashi har ya nuna mana percentage ɗin da yake akan wannan batirin mu, gashin nan 80%. Sai ka taɓa inda aka sa wannan optimize ɗin nan kamar haka. Idan ka taɓa shi, gashi zai nuna maka allow modifying system settings, gashi nan gurin, shi ma ka taɓa shi ka kunna shi kamar haka. To da zaran ka yi haka, shi kenan ka gama saita shi wannan application ɗin. Da zaran ka shi kenan, ba sai ka je ka yi ta wancan dogon bincike-binciken abubuwan da aka kunna ka kashe ba. Shi da kansa wannan shi kaɗai idan ka riga ka shigo ka kunna shi haka, shi kenan duk zai wakilci wancan abubuwan da kansa. Shi zai je ya katse ma duk wani connection da yake kan wayarka, sannan zai ma da abubuwan da kake da buƙata. Kawai sai dai ka jona cajar ka, ka riƙa cajin ka lafiya ƙalau. Nan da cikin ƙanƙanin lokaci ka ga wayarka ta cika. To wannan shine hanyar da ake saita waya ta riƙa saurin cika a caji. Da fatan za ku amfana da wannan bidiyo. Da Allah masu sauraron mu, kada ku manta dai da subscribe, a danna subscribe, a taɓa alamar ƙararrawa, a zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyon mu, kamfanin YouTube za su sanar da ku ba tare da an samu wata matsala ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba.